Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gidan Misbahu na marubuciya Sidiya, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari tun da sassafe Kaltun ta bar sashin Daɗi kai tsaye sashin ta nufa. Wayar da ta shiga duddubawa, tunowa da ta yi ta kashe wayar tun jiya da daddare ta jefa ta a durowar gado. Yasa ta janyo durowar tare da ɗauko ta. Lambar mahaifiyarta Hajiya Kairu ta yi dialing har ta gama ringin ba a ɗaga ba. Sake kira ta a karo na biyu har ta kusa tsinkewa sannan Hajiya Kairu ta ɗaga. Da alamar bacci ma take yi. Ko gaishe ta bata tsaya yi ba, tsabar rashin tarbiyya irin ta Kaltun sai ta hau faɗa. Haba Hajiya, ke yanzu har kin ga ta bacci ni ina nan cikin masifa, to bacci bai same ki ba. Matar Daɗi kwata-kwata ba za ta bar ni in ji daɗin rayuwar aurena ba. Sannan wallahi duk yanda kike tunanin hatsabibancinta, to ta wuce nan. Nan Kaltun ta shaidawa Hajiya Kairu duk yanda suka yi da Kubura a daren jiya. Hatta rashin kwanciyar da Daɗi ya kasa yi da ita sai da ta rattafa mata. Haƙuri Hajiya Kairu ta bata tare da kwantar mata da hankali. Sannan ta tabbatar mata za ta kira Malam Jibiya ta sanar da shi halin da ake ciki. Wanda sai a lokacin Kaltun ta ji ta fara samun nutsuwa. Da haka suka yi sallama akan za ta kira ta da yamma ta ji yanda suka yi. A ɓangaren Kubura kuwa misalin ƙarfe 9 ta tashi. Wanka ta ta shirya sannan ta fito, lokacin su Suzy na kicin suna shirya breakfast. Ko ta kansu bata bi ba, kawai ta fice abinta. Sashin Daɗi ta nufa, a lokacin yana cikin shirin tafiya Kano sakamakon kiran gaggawa da Hajiya Goggo mahaifiyar baban shi, wato kakar shi kenan, ta yi masa. Kyau iya kyau Daɗi ya yi, dan kyakkyawan gaske ne. Duk macen da ta kalle shi babu kisa ta san ya haɗu. Ya kuma cika duk wani sharuɗa da tsari na jarumin namiji. Tsaye da kyau, zaune da kyau. Wata bugaggiyar gizina shadda ce sanye a jikin shi kalar ruwan ganye. Wacce ta ji aikin wuta ta yi kyau a jikinsa, ta zauna ɗas. Gaban madubin bedroom ɗin shi ya tsaye yana feshe jikin shi da turarurruka masu matuƙar ƙamshi da tsada. Wallet ɗin shi da wayoyin shi ya kwasa tare da sakawa a aljihu. Murɗo ƙofar ɗakin da aka yi ya sa ya maida duban shi gun ƙofar don ganin waye mai shigowa. Kubura ya gani tun daga nesa ya fara sakar mata murmushi, ita ma maida mishi ta yi. Don ba kaɗan ba ta ji ya yi masifar burge ta. Gaishe shi ta yi kamar da gaske ya amsa mata fuskar shi a sake tare da tambayar yadda ta kwana. Dadi, wannan kwalliyar haka sai ina kuma? Kubura ta tambaye shi kamar ba ta yi mishi sanin ƙwaƙwaf ba. Murmushi Daɗi ya tare da cewa, kin ji ki wai kwalliya, ina wani kwalliya a nan? Tafiya fa zan yi zuwa Kano, Hajiya Gwaggo ce ke nema na. Ina tunanin ƙila ma in yi kwana ɗaya ko biyu. Da ma ka daina wahalar da kanka wajen yi min bayani. Babu wani abu da za ka yi wanda ban sani ba da har nake neman ƙarin bayani. Kubura ta furta a ranta, a fili kuma ta ce, "Okay, anyway, ni dama kuɗin hannuna ne ya ƙare, shi yasa na ce bari in ko zan sami 'yan canji a wajenka." Ta faɗa cike da gadara kamar irin ta bashi ajiyar nan. Ajiyar zuciya Daɗi ya sauke sannan ya ce, ba damuwa, zan miki transfer. Ok, to shikenan. Amsar da Kubura ta bashi sannan ta yi ficewarta. Shi ma Daɗi bai wani ɓata lokaci ba, sanin da ya su Suzy na can na jiran shi su yi breakfast. Gashi jirgin da ƙarfe 11 na safe zai yi tashi. Sashin Kubura ya nufa. Ta falon ƙasa ya bi, ko da ya shiga a zazzaune ya same su, alamar shi suke jira. Ɗan ƙauna suka gaishe shi. Fuska a sake ya amsa sannan ya samu guri ya zauna. Cikin farin ciki suka ci abincinsu, bayan sun gama yake sanar da su tafiyar da zai yi. Addu'a sosai yaran suka yi mishi, ya ji daɗi har cikin ran shi. A tare suka nufi sashin shi ya ɗauko jakar shi sannan suka fito zuwa parking space. Rakiya suka yi masa har airport, sai da jirgin shi ya tashi sannan direba ya dawo da su gida. A gadin suka yada zango har auta sai hira suke abin su gwanin ban sha'awa. Suna nan suka hango wucewar motar Kubura. Taɓe baki Hasina ta a ranta ta ce, ki fi jirgi gudu. A fili kuma ta ce, duba ki ga momi ya Suzy, Daɗi na fita ita ma ta fice. Murmushin takaici Suzy ce tare da cewa, Hasina kenan.
To Allah na tuba, Momi ko Daɗi na nan tana fasa fita ne? Ai sai ma abin da ya gaba. Ki duba lokacin da ya rashin lafiya hawan jini kamar Daɗi ba zai yi rai ba. Amma a ranar me kika ga ta yi? Dubai fa ta wuce wajen birthday ɗin ƙawarta. Kuma ita ta shirya komai. Tunda Momi bata zauna a wancan lokacin da Daɗi ya fi buƙatar ta ba, to ban ga dalilin da zai sa ta zauna ba. Haka dai kuma fa, Hasina ta faɗa tana mai takaicin halin uwarsu. Suna nan suna hira Kaltum ta fito kamar wata gigitacciya. Sai wage-wage take kamar tana neman wani abu. Kamar an ce ta duba gadin ta hango su Suzy zaune kan lilo. Da gudu ta ƙaraso wajen tana tambayar Daɗi fa. A lokacin Suzy waya take yi don haka bata lura da ita ba. Hasina kuma yi ta kamar bata ma san da ita ba. Ba tambayar ku nake ba, ina ubanku? Cike da mamaki Suzy ta ce, haba anta amarya, ina ubanmu kuma? Ina laifin ki ce mana ina Daɗi? To baya nan yayi tafiya. Wani gigitaccen mari Suzy ta ji Kaltum ta ɗauke ta da shi. Aiko kamar daga sama ita ma Kaltum ɗin ta ji an wanke ta da wani mari. A hasala Hasina ta furta, ke har kin isa? Tsabar ruɗewa da Kaltum take bata ko bi ta kan marin da Hasina ta sharara mata ba. Haɗa hannaye biyu ta alamar ta tuba tana cewa, don Allah ku gaya min ina daɗin ku yake. Da mamaki suke binta da ido. Kaltum sai sake maimaita tambayar take yi. Ƙarya kike nufi za mu yi miki ko yaya? To baya nan yanzu haka yana cikin Kano, Hasina ta bata amsa a ɗan tsawace. Ihu Kaltum ta fasa da gudu ta koma cikin gidan, tana shiga ɗakin ta fara neman waya. Hajiya Kairu ta danna wa kira. Daga ɓangaren Hajiya Kairu kuwa tana ɗaga waya tambayar da ta yi, Kaltum yaya? Wallahi Hajiya ban same shi ba. Na tambayi yaran sun ce wai ya tafi Kano. Gashi a jirgi ya tafi. Zancen da nake miki ma yanzu haka yana Kano. Kaltum ta faɗa cike da tashin hankali. Ai ko an yanka ta tashi. Dan malam ya tabbatar mun lalle duk yanda za a yi a hana shi tafiyan nan. Idan ko ya tafi to labari zai sauya, cewar Hajiya Kairi. Ta faɗa cike da takaici. Cikin tashin hankali Kaltum ta ce, to yanzu Hajiya za a yi kenan? Sannan me malam ya faɗa miki zai faru idan Daɗi ya je Kano? Kaltum ta tambaya. Hajiya Kairi ta ce gaskiya bai sanar da ni ba. A iya duba-duban shi kuma ƙasa bata ba shi izinin sanin me zai faru ba. Amma lalle ya tabbatar min da akwai matsala wanda har idan ba mu yi da gaske ba, matsalar zai iya zama sanadiyar aurenki. Hannu Kaltum ta ɗora a kaya tana faɗin, na shiga uku. Hajiya me ke shirin faruwa da ni? Cikin lallashi Hajiya Kairi ta ce ki kwantar da hankalinki. Yanzu abin da nake buƙata da ke shine duk yanda za a yi ki samo kuɗi yau ɗin nan ba sai gobe ba. Ki turo min, ni kuma zan wuce Jibiya in sakar wa malam kuɗi don ya ji daɗin baza mana aiki. Cikin sarƙewar murya Kaltum ta ce to shikenan. Yanzu ba sai an jima ba zan turo da kuɗin, don Allah Hajiya a yi duk wani abin da ya kamata. Kar ki damu gudan jini na, sai na ji ki. Kaltum na ajiye wayar sashin Daɗi ta nufa, duba-duba ta fara yi ta inda za ta ga kuɗi. Ai kuwa kamar an ce ta buɗe durowa sai ga kuɗi ta gani. Ta kuma yi sa'a bai saka ki ba. Bata wani ɓata lokaci ba ta fara jidar kuɗi. Kuɗi Kaltum ta ɗiba. Kuɗi ba kaɗan ba, don ko ita kanta ba za ta ce ga adadin abin da ta ɗiba ba. Sashinta ta koma ta shirya kuɗin a wata madaidaiciyar jaka sannan ta yafa mayafi tare da ɗaukar makullin motar da Daɗi ya ba ta shekaran jiya. A gigice ta ja motar ta ba harabar gidan. Su dai su Suzy ikon Allah ne ya hana su magana ma. Da ƙyar Suzy ta buɗe baki ta iya cewa, ita kuwa anta amarya me ke damunta ne yau? Me kuwa yake damunta in banda shashanci? Ke da kin gani kin san ai wata katimurmurar take ƙullawa kuma da ikon Allah kanta zai koma. Hasina ta faɗa tana wani yatsa na fuska. To Allah ya sauwaƙe, Suzy ta ce. Sun ɗan jima suna tattauna lamarin kafin daga baya suka koma cikin gida. Wuraren bayan magariba Kubura ta dawo a daidai lokacin da Kaltum ke shigowa ita ma. A tare suka yi fakin. Kubura ce ta fara fitowa kafin Kaltum ta buɗe murfin motarta. Sai dai bata kai ga fitowa ba. Tsayawa Kubura ta karewa Kaltum kallo sannan ta wani irin fashewa da dariya. Ƙarasowa Kuburan ta yi har inda Kaltum ta yi fakin ɗin motarta. Kaltum kenan, Kubura ta kira sunanta wanda ya sa Kaltum ɗagowa a ɗan tsorace. Kubura ta ce da za ki daina wahalar da kanki da kin sauƙaƙa wa rayuwarki.
Kin kuma hutar da zuciyarki. Ni ban ga abin ɗaga hankali ba. Na san duk iya ƙwarewar malaminki da iya binciken shi ba zai taɓa gano miki me ke shirin faruwa ba. To ba sai kin ma ba kanki wahala ba wajen tunanin me zai faru. Ni da kin yi shawara da ni ma ba sai kin yi wahalar tura kuɗinki ba. Dadi dai kamar yadda na taɓa gaya miki zai ƙara aure, kuma ba da daɗewa ba. To lokacin ne ya zo, aure ba fashi, ke baki isa ki hana wannan auren ba. Idan kuma kin ji zaki iya to ga hanya ne. Ke duk ni fa duk hatsabibanci na wacce za a kawo na yaga wa tunaninta. Kuma kamar yadda aka gaya miki muddin baki da gaske ba, aurenta kamar ƙarewar aurenki ne a gidan nan. Cikin tsananin tashin hankali Kaltun ta fito a mota, rirriƙe Kubura ta tare da faɗin, dan Allah Kubura ki gaya mun. To yanzu menene mafita? Wallahi na sadu da na bi Allah na bi ki. Sake fashewa da dariya Kubura ta tare da cewa, haba da wuri haka? Ai na ɗauka ba za ki iya zubar da makaman yaƙin ki ba cikin sauƙi haka. Ke ni fa da ni ce ke tun farko ba zan tsaya ɓata kaina lokaci ba, manta zan yi da komai da kowa. Neman gindin zama kawai zan yi, amma da kika shigo sai kike ƙoƙarin shiga gonar da ba taki ba. Wani irin marayan kuka Kaltum ta saki tana faɗin, dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi ban san abin haka yake ba, amma da za ki bani dama sai mu haɗa kai. Kar ki damu in ji Kubura, ki je ki saurare ni zuwa anjima. Na daɗe da gane ke ‘yar hannu ce, na bar ki ne ki gama guje-gujen ki ki dawo hannuna. Kubura ta faɗa cike da salo tana wani kashewa Kaltum ido ɗaya. Wani irin daɗi ne ya mamaye Kaltum, godiya ta yi wa Kubura kafin suka yi sallama akan cewar Kubura za ta kawo mata ziyara anjima. Misalin ƙarfe 9 na dare, Kubura ta gama shirin ta tsaf na zuwa sashin Kaltum. Cikin wasu mayatattun kayan bacci ta shirya sai baza kamshi take yi. Kai tsaye ta nufi sashin Kaltum ɗin. Nokin ta mata ta zo ta buɗe, sai dai ita saɓanin Kubura, don kuwa hijabi ne a jikinta tun daga sama har ƙasa. Kallo Kubura ta fita da shi tare da cewa, menene wannan? Tana wani nuna hijabin jikin Kaltum ɗin. Wani shi'umin murmushi Kaltum ɗin ta irin nasa na ƙwararrun 'yan bariki. Sannan ta yi mata alama da ido akan ta ƙaraso ciki mana. Kubura na shiga Kaltum ta maida ƙofar ta datse tare da saka kaki. Kallon juna suka shiga yi ido cikin ido sun ɗau kamar minti 5 zuwa 10. Kafin daga bisani Kaltum ta zara hijabin jikinta. Wow, Kubura ta furta lokacin da ta zo zali da kyakkyawar surar Kaltum. Cike da ƙwarewa Kubura ta taso ta nufo Kaltum, taku take daidai har ta ƙaraso gaban nan fa ta fara tattaɓa mata jiki. Kankace meye sun fara fita hayyacinsu, da ƙyar suka kai kansu ɗaki. A nan fa suka baje haja in baka yi ba ni guri. Tun daga wannan rana Kubura da Kaltum suke jone. Duk wani kuma shashanci da Kubura ke zuwa yanzu to tare suke zuwa. Idan ka gansu a zaune suna hira suna kashe hannu kai ka ce ya da ƙanwa ne ko wasu aminan juna. Sosai Kubura take wa Kaltum kan maciji, ita kuma sai wasa da wutsiyar take yi. A cewar Kaltum bata taɓa sanin haka jin daɗin duniya yake ba sai da ta haɗu da Kubura. Da can haukan banza take yi tana neman ta yi wa kanta tsiya. Yar kulawar da Dadi ke samu a wajen Kaltum gaba ɗaya yanzu ta tattara ta daina. Ita dama uwar gayyar ba a magana, dan ita igiyoyin aure ne kawai a kanta ba wai auren ba. Wata ƙurar ce ta taso don kuwa gaba ɗaya suka haɗe wa Dadi da yaran shi kai. Lamarin ba ƙaramin ɗaurewa Dadi da 'ya'yan shi kai yayi ba. Ga uban asiri da suke banka mishi, kwakwalwar shi kamar za ta buga wasu lokutan. Dan akwai lokacin da idan yana zaune matuƙar Kubura za ta murɗa wannan kambun to fa bai da sukuni. Yanda ka san ana yaƙi a kansa haka yake ji. Gefe ɗaya kuma ga ƙunar zuciya. Sha'anin Kubura baya wani damun shi akan na Kaltum, dan ita idan da sabo ya saba. A yanda ta zo kuma da yanayinta ko an ce masa za ta rikide ta canza kala ba zai taɓa yadda ba. Ba abin da ya fi tuna irin yanda ya ce ba da ra'ayin kwanciya da ita a wasu lokutan. Sai ta mayance ta nace ta kuma dage wani sa'in dan dole ba dan ya so ba haka yake biye mata. Ba ma wannan ba, idan ya fita kafin ya dawo ta gyara masa bedroom an girka masa abinci. Ana jiran dawowar shi. Sam Dadi ya kasa yadda. Sam Dadi ya kasa yadda da wai Kaltum ce ta koma haka.
Gaba ɗaya ya rasa yadda zai yi da rayuwar shi. Abubuwa sun taru sun tsaya mashi a ka. Ganin suna neman su kasara shi yasa yanke shawarar kwashe yaran shi ya tafi Kano na ɗan wani lokaci ko zai samu kwanciyar hankali. A wannan karon kuma ya ci alwashin karɓar auren da Hajiya Gwaggo ta nema masa hannu bibbiyu. Wannan duk a ran shi yake saƙawa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.